Wannan shine report na verification committee wanda muka gudanar a nan karamar hukumar da kusan tsawon wata 2. Da fatan wannan report ɗin zai amfani karamar hukuma da kuma al'ummar ƙasar da
Matsalolin da gwamnati take tunani tana da shi a wannan layi da ya shafi na aikin gwamnati, an same su. Na farko, mun gano ma'aikatan da gaba ɗaya suna cikin payroll ɗin kuma ma ba su nan in existence. Ghost kenan. Mun gano wa'innan. Wata 1 zuwa 2 da ya shige, mai girma gwamna ya gayyaci duka ciyamomin kananun hukumomi da su da education secretaries ɗinsu. Mai girma gwamna ya nuna damuwansa da rashin gamsuwa da yanayin yadda al'amari na aikin gwamnati yake tafiya, musamman ma sashin ilimi. Ya nuna damuwansa yadda gwamnati take kashe maƙudan kuɗi don ganin an bunkasa wannan sashi da ma wato public service ɗin gaba ɗaya. Amma a report da yake samu da kuma ziyara da yake kaiwa lokaci-lokaci wayansu makarantu, ya inda ya je yake samun wa'innan makarantu, ya nuna serious damuwansa. To wannan bai gamsu da yanayin yadda ya sami hakan ba. Wannan dalilin ya sa ya gayyaci duka education secretaries da mu muka zo, ya faɗa mana rashin jin daɗinsa, kuma ya ba mu dama, ya tasking ɗinmu akan cewa mu tafi duka kananun hukumominmu domin mu je mu ga menene wa'innan matsaloli, mu gano su wane ne ma ma'aikatan da suke cikin payroll ba su nan a zahiri, su waye ma'aikatan da ma suke cikin payroll ɗin su kuma ba su zuwa, domin akwai wanda ana biyan su albashi amma in reality ba su nan, ba su nan, ba ma'aikatan bogi ne, ga sunansu kuma mun samu kwata-kwata, mun samu irinsu. Akwai wanda kuma an san ma'aikatan ne amma kuma ba su zuwa wajen aiki ɗin. To wannan shine aikin da wannan kwamiti suka yi. Mai girma gwamna kuma ya biya ce mu je kuma mu je mu gano makarantunmu da suke cikin waɗansu irin yanayi, saboda yana son gwamnati za ta gyara. Mu je mu identifying wa'innan makarantu ɗin, kuma mun identifying na wa'innan makarantu ɗin. To shine wannan shine aikin da wannan kwamiti ɗin suka yi, kuma alhamdulillah sun yau kwamiti ɗin sun submit mana report nasu. Matsalolin da gwamnati take tunani tana da shi a wannan layi da ya shafi na aikin gwamnati, an same su. Takaici shine abun da gwamnati take tsammani kuma a zo ba a samu ba. To abun wannan gaskiya abun mamaki ne. Abun da muke sa tsammanin gwamnatin tana sa tsammani akwai su kuma an same su. Menene abun da muke sa tsammanin akwai? Na farko, mun gano ma'aikatan da gaba ɗaya suna cikin payroll ɗin kuma ma ba su nan in existence. Ghost kenan. Mun gano wa'innan. Akwai wa'innan category ɗin wanda duk matakin da za mu bi don mu iya zuwa mu communicating musu su zo a yi musu verification, committee sun yi. So wa'innan mun san kawai ba su nan, sunaye ne kawai a payroll wayan suke cin kuɗi. To mun samu wannan. Mun kuma gano ma'aikatan da wa'yansu sun fi sama da shekara 2 ba su zuwa wajen aiki, kuma babu wani official approval daga gwamnati ko ka je makaranta ko saboda wani dalili na kar ka zo wajen aiki, kuma suna karɓar albashi kuma sun fi sama da shekara 2. So mun gano wa'innan, kuma mun gano ma'aikatan da wa'yansu sun mutu, wa'yansu sun yi ritaya, amma ba a cire su daga cikin payroll ba. So kaga duk wa'innan abubuwa ɗin duk mun gano su, kuma duk mun categorize nasu, kuma lalle za mu tura ma gwamnati for further necessary action.